Ya yi kan 'yan ɗariƙa da suka yi sakaci da sunna, amma ba kan ɗariƙa ba. Shehunan ɗariƙa babu ɗaya da bai fice da riƙo da sunnar manzo Allah ba. Ga Shehu Usman dan Fodiyo akan a tsaye da sunna, a kau da biɗa, sai da ya zara kan sakali jini yayi tsar. Duk ƙasar nan kowa ya shaide shi kan. Kuma carbin ɗariƙa na hannunsa, bai gano biɗa ba ce. Abin da ma yake faɗa yana tawassuli a tafarkin yaɗa ita sunnar annabin da carbin ɗariƙa. Ya rabbi alima baɗinin ka zahiri a jibin laziya da ubi Abdul Qadiri darajatu ahbada fi biladillahi kad ambat wajen mat inda Abdul Qadiri imanuna ma'a sunnatin fi da'atin zidni biha bi shaykh Abdul Qadiri. Haka zuwa ƙarshen ta. Dali wannan ra'ayi ta Shehu Usmanu ce da fullanci yayi ta ɗan uwansa Muhammad Bello a ɗansa, wato ƙaninsa Abdullahi na Gwandu ya tarjama ta zuwa Larabci. Bulwai dubu ko da nu Abdul Qadir ma sun narare ko umodu wani yin acce na kan ko da nu Sidi Abubakar ma sun narare ko umodu sahabi. Da haka in an ga rauni akan riko da sunna, wannan ba daga ɗariƙa ba ne. Ah, musulmi nawa ne yake da rauni gun riko da musulunci sai wai ɓata musulunci? Abu nawa musulunci ya hana mu, mu musulmi kar mu yi muke yi, wannan ya ɓata musulunci? Abu nawa musulunci ya umarce mu mu yi, mu musulmi ba ma yi, wannan ya bata musulunci? To dan ka ga wani ɗan ɗariƙa ko wata ƴar ɗariƙa suna aikata wani abu da ya saba wa musulunci, to zalunci ne ka ɗora ɗariƙa nan laifin, ɗora musu su akan kansu. Inda zai zama laifin ɗariƙa, yau in an buɗe littafin ɗariƙa aka ga anan aka ce yi wannan abu, wanda muna ƙalubalantar mutum ya kawo, domin sai dai jakarka ta tage a tsauni. Ban jin akwai wanda zai iya kawo wani abu da ya inganta a ɗariƙance da ya saba wa koyarwar manzon Allah, ba na jin akwai shi. Kuma watsin hadisai wanda suke istishhadi da zancen da Shehu Suyuɗi ya kawo cikin alfiyarsa, wa sharruhum sufiyatun qad wada'u mutasibina al-ajra fi ma yadda'u, suna cewa gashi ta Suyuɗi da yake sufi ya faɗi wadda ai da suke wa annabi ƙaryan hadisi sufayi ne. Wannan ba haka Suyuɗi yake nufi ba. Inda haka Suyuɗi yake nufi, dan me yasa ya zama a cikin sufayen? Dan me zama ba da kariya ga sufayen? Sufayen da lamarinsu ya rikita duniya ya ƙi ganuwa har a gun wasu, ai babu irin su Ibn al-Arabi al-Hatimi, ba kamar su majazuban sufaye. Amma ka duba Suyuɗi ya yi talifi mai suna Zajar Gabi bi Tabri a Ibn al-Arabi, wanda a ciki ke tabbatar da kamar Ibn al-Arabi cewa waliyi ne. To wanda yake jinjina wa sufaye irin waɗannan majazubai, shi za ka tuhuma da ɓata ko ƙin ko sukan sufanci? Umar bin al-Faridi shi kuma yana cikin mahawiyan sufaye, sultan al-ashiqina ma ake kiransa, amma yana da Qam'ul Ardi ala Ibn al-Faridi, Suyudi ne ya rubuta. A shi ka nemi ma'anar waccan baiti, wa sharruhum sufiyatun qad wada'u. Kuma sufiyatun qad wada'u da yace sharruhum, ai ba wani abu ne ya sa al-Imam Suyuti ya sa su a muqaddimar lissafi, adalci da safa'in zuciya irin na sufaye a matsayinsa na sufi, dan ya maida sufanci zuwa ga turba yadda shine al'adar sufaye da duk suke. Su suke tajdidin ilimi, su suke inganta sunna, su suke faɗa da biɗa, su ne ma da ta Qur'ani na hakika, su ne mufassirai. Ga Bintu Shadiya Misra, tana da mace ce, tana da Qur'ani juz'i 20 na tafsirin littafin Allah. Sufanya ce ta mace. To abin da yasa ya fara da wannan, ya faɗi sufai a sahun farko kenan, wato safa'i irin na sufaye. Amma watsi ai malaman hadisi su ne kan gaba wanda ba sufayi ba. A duba talifan da malamai suka yi na musamman akan wadda'an malamai masu yin ƙaryar hadisi, an samu sufaye tsirare ne. Yanzu Nuhu ibnu Abi Maryam bisa misali, Nuhu ibnu Abi Maryam malami a malaman hadisi almajiransa, amma an taƙiƙi yana da hadisi sama da 4,000 na ƙarya. Sufi ne? Ba sufi ba ne. Gulamu Khalil al-Baghdadi sufi ne? Ba sufi ba ne, amma an ajiye hadisai bila adadin. Abu Hanifa kawai hadisi 300 ya kirkira wa Abu Hanifa. Abu Hanifa kawai an ce me yasa? Ya ce nafta ilwa linura kika biha qulubal amma, muna kirkira wani hadisai don mu sa mutane su ji tsoron Allah ne. Malamin hadisi ne, shine mai hadisin falalar hailala wanda yake cewa Ya ji gun Yahya ibn Ma'in da Ahmad dan Hanbali, sun ce su kuma sun ji gun Abdurrazzaq, sun aiko mana isnadi kan manzon Allah. Annabi ya ce wanda ya faɗi la ilaha illallah khalisan mukhlisan, za a gina masa a cikin gidan aljanna ta farfara kasuru a gidan aljanna, adadin kowace kalma da take cikin hailala, adadin yawan hailalar ƙasarun nan, wato wannan tafarfara, cikin kowace guda ɗaya akwai shigifa 70,000. A kowace shigifa 70,000 akwai gado 70,000. Akan kowane gado akwai huriya, wato budurwar aljanna, wadda mai kamun gaba 60, tsakanin kowace gaba da kowace gaba wato ɗani 60, kuturinta mil 1, faɗinsa mil 1, tudunsa mil 1, da tsuntsaye a safiru na lu'ulu'u masu bakin zinari, masu fuka-fukan murjani, masu sanda yake maganan nan, Ahmad dan Hanbalin yana cikin mutane zaune a masallacin Bagdaza, kuma yana cewa kuma Ahmad dan Hanbali ya yi ibn Ma'inin ya ji. Sai da ya dire ya gama, aka ta tara sadaka, cika aljihunsa, makin hadisi ya daɗi. To halala ɗaya da wannan falala, ai ko ya sha liki. Dan yanzu lissafi za mu yi, mace miliyan nawa ce za ta fito, duk kalma da wannan adadin lissafi. Aka cika mai aljihu, zai tafi baya ta haihu, Ahmad dan Hanbali ya kira shi, ya zo ya naci ko ƙarin alheri zai samu, ya ga ya taho da sauri, ya zo gurfana gaban Imam Ahmad, sai ke cewa wannan hadisi da ka gaya wa mutane gunwa ka ce kaji? Ya ce Ahmad dan Hanbali da ya ibn Ma'in. Kun ga bai taba ganin Ahmad bai san shi ba. Sai Ahmad dan Hanbali ya ce to Ahmad dan Hanbali dai ni ne Ahmad dan Hanbali, ya ibn Ma'in kuma abokina ne. Wani Ahmadin kenan kuma yaushe muka zantar da kai? A jama'a da yake mai rai baya rasa motsi, maimakon ya ji kunya wai sai ya fushi, irin abin da ake ce tabar makunya. Eh, da ka akan nade zai ce ko dama ana ga mun Ahmad bin Hanbali wawa ne, ban yadda ba, ashe gaske ne, ashe to yanzu kai a zaton ka kai kadai ne Ahmad dan Hanbali. To malami ne suna Ahmad dan Hanbali 10 gare ni, kowanne sunan Ahmad dan Hanbali, Yahya ibn Ma'in ma bakwai ne da, amma ana ce mun kai wawa ne. Sai yau ne da kada riga tashi ya fita. Kun ga bai ban miƙa wuya ba, bai gyara ba, bai karɓi gyaran ba. Abin da yasa na bada wannan misali, Ibnu Qutayba cikin Tamyizul Khabith min at-Tayyib shi ya kawo wannan hadisi. Malaman hadisi ne waɗannan, ba sufaye ba. Matsayin hadisi sima ce ta malaman hadisi. Ya faɗi sufaye a tsawon farko saboda safayi su sufayen da suka yi nisa ma sai su dinga karɓa kai tsaye. Ko da ke wannan babin kan buɗe shi ya buɗe ƙofar gima, na zo ne in magana da yaren zahirin, amma yadda yake, yadda suke faɗa, lastu lillahi jitukum la wala fi argabu halli zai da nishani aina ma sha ya samu, fataha da rufa da kisra da sukuni kawo musu ake da waridin suna magana su faɗe su, ko suna rubutu su tura su. Su suke da lokacin riwayoyi har su ƙarya. Da haka ya jama'ar annabi, a gurguje a taƙaice abin da nake son rufe mana da shi shine ilimin hadisi gona ce mai taki a cikin ɗariƙun mutanen Allah, kuma su ne ma suka jihadi na haƙiƙa, suka tabbatar da sunna ta tabbata, su ne suka yi faɗa da bid'a suka rushe ta ta ruguzu, kuma da jininsu ne aka shayar da yabanyan musulunci, karanta ya kai tsaiko, ta fitar da amfanin da a yau ake ribatarsa. Ba tare da na tsawaita ba, ina ganin sakamakon malamai masu jira a ai ga su Shehu Abdul. Da nan kuke sallah? To shi kenan. To an ce har yanzu ba sallame ni ba. To bari rufe da wani misali muhimmi. Jama'a, a wani tambihi muhimmi shi wanda nake son in rufe muku da shi game da matsalar ilimin hadisi.
zuwa ga san rai da da'awar cewa wannan ya inganta ne a riwaya ko kuwa a ƙabata da Alƙur'ani, a nasabta shi ga wato faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dan haka kawai matasa su fusgu a bayan wannan san rai, su gaskata wannan da'awa, ko da wannan da'awa ta saba wa ijma'in sahabban manzon Allah, ko da wannan da'awa ta saba wa ijma'in tabi'ai, ko da wannan fatawa ta saba wa abinda al'aimatul arba'a suka haɗu a kansa, sai ijma'in malaman musulunci ma gaba ɗaya ya zama na akan wannan fatawa yake. A samu wani mutum a gefe ya amfani da dabararsa, ya ƙirƙiri tunaninsa, ya ɗauko aya Alƙur'ani ya sauya ta, ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi fassarar da ya ga dama, kai kuma ka gaskata shi ka bi shi. To abin da nake faɗa wa matasa, haɗarin wannan a yau, kar mu zaci cewa zai tsaya ne akan ɗariƙun bayan Allah kawai, ko akan mazhabobi na a'imma kawai, ko akan mashrabi na aƙida kawai. Wallahi wannan usulubi in dai an ci gaba da binsa, a tabbata cewa zai rushe hatta shi kansa musuluncin, kuma zai rushe ma'aikin Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, kuma zai kai ga har zatin ubangijin ba zai bari ba. Wannan usulubi wanda zamani ya zo da shi da ake yayi, usulubi ne wanda yake kamar hawan matattakala. An aje maka mataki mafi kusa a ƙasa da kai, mai binsa yana sama da shi, wanda yake binsa yana sama da shi, har aje inda za ka nufi ka ɗau ƙafarka ka ɗora ba tare da ka bi na ƙasa da shi ba, to za ka dawo da baya ka fasa ƙiya. Wannan usulubi wanda a yau ake amfani da shi kuma ake ƙaryarsa na da'awar cewa sunna abin da ya inganta, Alƙur'ani, fahimtar malamai na ƙwarai, shi abin da ake yaƙi a yau a dawo da al'umma kai. Inda gaske ne, wallahi tallahi billahi, da ba a saba tsarin da magabatan na farko suka dora a kai, tun daga ɓangaren aƙida har ɓangaren nabawiyat, abin da ya shafi manzon Allah, har ɓangaren usulu, har ɓangaren furu, abin da ya zama mazhabi kenan, da ba a saba musu a yau an ƙirƙiro sababbi ba. Amma abin ya zama da dabaru ne wanda ba kowa ne zai iya fahimtar su ba. La yaqilu illa al-alimuna, kamar da Allah ya faɗa, sai mutumin da yake da tahqiqi, yake da kwalliya ido, yake iya ganin abin da ya buya a cikin duhu. Idan muka bi wani usulubi na cewa abin da ya inganta mazhaba ne, za su alhaji su bawo mazhabi, kowanne musulmi zai iya buɗe shi tsari ya ɗauko hukunci, zai iya buɗe Muslim ko wani littafi daga littafin hadisi ya ɗauko wani nassi ya kuma ba da fatawa da wannan nassin, ko da kuwa wannan fatawar.